Bawa mai neman wankuwa, kai mishi ingantattar rayuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, kul huwa rabbu na ce maka ahadun, kai ɗai ne ba a yi maka kishiya, baka da dangi, baka da ‘yan uwa, baka da ɗa kuma babu mahaifiya, kai kai kaunu gaba ɗai kulliya, kowanne kada sami shi zuciya, a ciki kai mafi ingantuwa, ɗaha mafi kyakkyawar rayuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, salam alaika mabuɗin sirrika, ka wuce duk nazarin mai rayuwa, ka wuce hasken rana bayyana, sannan ka yi duhu iya boyuwa, ka yi faɗin mafaɗin da yake faɗi, ka wuce alƙalamin mai zanuwa, ɗaha da kai ruhi ke saituwa, kai na riƙa ka zame mini garkuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, dan Sayyida Zahara babbar uwa, ni a tuna mini ranar saduwa. Rabbi salati ga Ahmadu Hamidu, wanda ya hau matsayin ƙololuwa, sa ahali da sahabbai kulliya, wanda isar su take daɗa hauhawa, sa shurafa ukwarayyar saida, wanda da son su ake mana barruwa, ya ahali na gidan babbar uwa, ga darajar ku tana jerantuwa. Salam alaiki Rafi'atu kamila, ba zai yi in tafi in ban saki ba, ya sayyidatu nisa'il alami, ban ji a mata wadda ta kai ki ba, sannu Karimatu ya alkausara, ya babar Hasanaini uwa uba, sannu Rafi'atu ya babbar uwa, ya mafaka alkhairin rayuwa. Ba za na manta Imami Sayyidi a Shaka Ahmadu mai Tijaniya, tare da Shak Jilani matattara masu ruwan wankewar zuciya, gausi zamani na Kaulaha Barhama, tare da mai ƙaura mai gaskiya, Shehin mu Isa ga wata gaisuwa, Shehin mu Adamu babbar garkuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, dan Sayyida Zahara babbar uwa, ni a tuna mini ranar saduwa. Salam alaika mafarin al'umma, sannu da fama baban Saidatu. Salam alaika Muhammadu Hamidun, jirgin kaunu a baga Ruqayyatu, ga mai rauni nan ya zo maka, mai laƙabi da mahaifin Raudatu, wanda da son ka yake shauƙantuwa, mai neman ƙofofin saduwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi ni kai zan yi wa baituka, bar ni cikin ƙofofin ambato, in ta yabo ko da ba ƙafiya, tun da alamar so ne ambato, mu ta yabon ka dare har safiya, har mu zamo harshen tuna ambato. Wallahi ya baban babbar uwa, sai da yabon ka muke daidaituwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, tasirin kowa daga gunka ne, sai an bi ka a sadu da ɗaukaka, shi ya saka na taho maka mai gida, lamunce na daɗa maka baituka, kai ne dai warakar duka cutuka, gani gabanka ina daga tafuka, annabi dan darajar babbar uwa, ni a sanar mini ranar saduwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, da Sayyida Zahara babbar uwa, ni Alaika mabuɗin rayuwa, ya shafi baban su Shafa'atu, mai iya yaye tunanin damuwa, ga rauni na jiki da na zuciya na neman jefa ni cikin ruwa. Sannu abu ka yi mini agaji dan darajar ummi babbar uwa, mai ladabi alkhairin rayuwa, wadda gidansu nake miƙa gaisuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, rauni ya rufe ƙofar saduwa, ya hana na yi arba da ubangida, bani da komai ban da madogara sai a yabanka habibi mai gida. Annabi ba ni ruwan shirya na sha na wanke kalbi ta bar yin gargada, burina baban babbar uwa in ta yabanka da hasken rayuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, dan sai da Zahara babbar uwa, ni a tuna mini ranar saduwa. Duk sanda rauni yayi wa jiki yawa sai ya zame mishi babban shamaki, ya hana rai da jiki su yi tafiya zuwa ga inda suke son mallaki. Ya hadi ya kashi shugaba, ya mai yaye duhu na bakin ciki, annabi yarda na ganka ka bar ruwa na sha na wanke daudar rayuwa. Tsoro na ya annabi shugaba ya zama har na mace ba mu sadu ba. Tsoro na ya annabi mai gida, baitocin da na yau ba su karɓu ba. Na tabbata mai amsa kira kake, kuda masu kira ba su shiryu ba. Da an kira sunan ka kana zuwa, gani rasulu ina ta jigatuwa. Kukan zuci da dogon nazari ba za su kawo ba idan ba mu sadu ba. Sannu afu gwani yin afuwa, raunin mu bai sa ka ƙyale mu ba. Duk rauni da yawan zunuban mu yau bai hana alkhairin ka ya sabuka ba. Almahadi hasken duka rayuwa, sai an bi ka ake daidaituwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, dan sai da Zahara babbar uwa, ni a tuna mini ranar saduwa. Da girman zunubi in an gwada ba za ya kai girma afuwarka ba. Duk girman matsalolin rayuwa ba za su kai girman rahamarka ba. Wanda ya zo maka neman agaji ba za ya kasa ganin ɗaukinka ba. Sannu habibi sirrin shakuwa, bari da sanka nake son rayuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, duk wanda ya yi gamo da farin ciki to zai ban kwana da bakin ciki. Wallahi son Mahamudu da ambato sun sana saba da farin ciki. In na ga masu yaban kada sun fito sai na ji motsin so daga can ciki. In ji jikina na daɗa raurawa, in ji wutar shauƙi na ruruwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, san Isra'i na ji ana faɗi kai ibada tare da anbiya, sai dai su ma kansu suna faɗi kai ne jagoranmu gaba ɗaya. Dan ka ilahu yake mana mun sani kai ne alƙibla baki ɗaya, wanda isar shi take ta gabatuwa, wanda muƙami ne ke hauhawa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, da sai da Zahara babbar uwa, ni a tuna mini ranar saduwa. Sannu wakilin Allah rabbana, ban ga mutum da irin baiwar ka ba. Duk girman baiwa daga ɗan adam bai zo Matsayin ka ba, ka wuce mai nazari da nazartuwa, wa zai kai ka madubin rayuwa? Da kai ilahu ya yi muna kwalliya, ya ambace mu da khairul ummati, nan duniya kuma nurul kake mai iya yaye dubban zulmati, ramashar kuma annabi shugaba za a kira ka shafi'il ummati, randa mutum da mutum gajigatuwa, randa ake raba ɗa da jikin uwa. Ya ahbabu, masoya al'umma, ga warakar ciwonmu gaba ɗaya, ga waraka ta bayyana ‘yan uwa, mai lafazi da sufar wahadaniya, mai ta yawan zikiri da salatika, za mu gamo da wadatar duniya. Annabi dan afuwar babbar uwa, ran mahashar ka guje mu na damuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, da sai da Zahara babbar uwa, ni a tuna mini ranar saduwa. Salam alaika Muhammadu Ahmadu, sannu maraba da sabuka annabi, duk inda za a yabon ka kana wurin, albarkar ka ta sabuka zubi zubi. Ku tashi mu yi ta yaba al-Mustafa, maza da mata duk mu bi annabi, da da mini sirrin shakuwa ne tafiya tafiyar daidaituwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa. A halshe jarin ka ne in ka lazumci bayanin mai gida, so da yawa zuciya dokin ka ne in ka kusanci muhibbar mai gida, so da yawa nazari jarin ka ne in ka yawaita tunanin mai gida, sannu abinci ruhin rayuwa, inni uhibbuka babbar garkuwa. Salam alaika mabuɗin rayuwa, ni na kama kafa da tawassali ga wanda kalbi take yin tutiya, ga gulbin zunubi da na laifuka na neman haɗiye ni gaba ɗaya. Annabi ni ɗaukin ka nake biɗa, gashi ƙafata na yin zamiya, ka zo na ganka habibin rayuwa, in baka zo ba ta ya zan saituwa? Salam alaika mabuɗin rayuwa, annabi mai daraja mai hauhawa, dan sai da Zahara babbar uwa, ni a tuna mini ranar saduwa. Duk sanda zan tuna ni ban ganka ba, take tunani ke nuna mani raunin nafsu da raunin zuciya ke hana abu gamo da farin gani. Sannan in tuna cewa shugaba kake cire kowa daga razani, ka tsarkake shi ka ba shi kusantuwa, ka wanke ran shi da kyakkyawar ruwa. Ya ahbabu, ina daɗa yin kira ga wanda saƙo na ya isar mashi, in ya ga annabi tun nan duniya ya ce da shi abudu ina gaida shi, zai yi maraba ga mai mini addu'a domin ganin mai kyawun murmushi, zana saka shi a layin ‘yan uwa, mu tafiya tafiyar daidaituwa. Ya ahbabu, ina daɗa godiya don rakiyar addu'ar ku da sana kai inda ake yayewar damuwar wanda yake halin ƙaƙani kai. Babar abudu uwar su Hadizatu, sannu ta annabi, ku kuka sa na kai, ku kuka sa Salati mafi wahalar sani ya ta zuba ya wuce ƙololuwa, mun Mahadi Mahamudu da alihi har ashabu masoya ‘'yan uwa, har shurafa masoya kafatan ya ahali na gidan babbar uwa. Babbar uwa, hamdu karabbi ka yaye damuwa, salam alaika mabuɗin rayuwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Kun saurari wannan kasida daga ɗan uwanku a manzon Allah Abdulwahab Ibrahima, wanda aka fi sani da Abdu Baban Raudat, a ƙarƙashin taskar Ambato Nijar Tawa. A yi sauraro lafiya. Allah bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Salam